أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الأحبة في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma masu albarka, barkanmu da saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka. Yau muna wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan, wata na tara a cikin jerin watannin musulunci, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 13 na yau ko 13 ga watan Maris shekara ta 2026 miladin Isa dan Maryam alaihi wassalam. Muna ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da hikimarsa da kaddarawarsa ya yi sare mana ci gaba da wannan majalisi namu mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatar da shi a kowace rana a wannan wata mai albarka na Ramadan, a wannan masallaci da ke unguwar Lanzo, gida Alhaji Babu a majalisar garin Maradi, Jamhuriyar Nijar. Fatan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Alkur'ani daidai da fassara shi daidai da kuma aiki da dokokin da Alkur'ani yake umartar mu da su. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 54, faɗin Allah ta'ala: "Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum, kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma annahu man 'amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim." Ko kuma kamar yadda muka faɗa, ma'ana annahu man amila minkum, an karanta annahu, an karanta kuma innahu, fa annahu ghafurur rahim, shi ma an karanta fa innahu, kuma an karanta fa annahu, ma'ana kamar yadda muka yi bayani a wajen kirawoyin gaba ɗaya. Kenan yau da izinin Allah za mu tashi ne akan aya ta 55. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa, shin malam, wai ya halitta miji ya hana matarsa zuwa itikafi? Ya halitta miji ya hana matarsa zuwa itikafi? Ba mamaki mai tambayar mace ce. Sannan kuma shin mutum zai iya yin itikafi a masallacin shi na gida? Tambaya ce murakkaba ko tambaya ce guda biyu cikin tambaya ɗaya. Ma'ana amsa dangane da wannan tambaya, ya halitta ga miji ya hana,
Amma da sharadi idan ya kasance a wajen itikafin nan da za ta tafi ana sa ran akwai fitina, ma'ana ana sa ran akwai fitina, ko da kuma ba tabbas ba ne, tsammani ne yake, in ya ga dama sai ce kar ta je. Ko kuma in ya kasance in ta tafi itikafin ba za ta gyara masa, ba da mai gyara masa gudawanki, ko kuma ba da mai gyara masa abincin sahur, ma'ana za ta tauye masa wani haƙƙinsa, ko kuma yana da buƙatar ta a wannan kwanakin guda 10, kuma don haka kila tana iya ita kaɗai ce matarsa, kenan don haka dai yana da dama ya hana ta in ya kasance akwai fitina, ko kuma in ya kasance akwai tauyewar wani haƙƙinsa, ko akwai tauyewar kuma haƙƙi wanda ke na 'ya'yansa. Kenan in ya kasance akwai wani sharaɗin ya halatta ya hana ta, amma in ba haka ba, an tabbata babu fitina a inda za ta je ta yi itikafi, ma'ana guri ne da aka amintu da shi, sannan kuma babu tauyewar haƙƙinsa, ba mamaki shi ma itikafin zai tafi, sai su tafi tare. Sannan kuma an tabbata babu tauyewar haƙƙin 'ya'ya, ba mamaki amarya ce da ango, daga shi sai ita ne, shi kenan sai ta yi itikafin ta. Saboda a nan in ya kasance ba haka ba, to kuma ba ya da iko ya hana ta, saboda tafiya ne ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala ibada ne. Manzo Allah kuma ya ce: "La tamna'u ima Allahi masajid Allah", kada ku hana bayin Allah zuwa ɗakunan Allah. Hadisi ne na cikin Bukhari da Muslim. Wani na iya cewa me yasa ibada ce kuma aka ce miji yana da iko ya hana? Saboda ai itikafi sunna ne, ba wajibi ba ne ba. Kenan dukkanin ibada da yin ta ba wajibi ba ne, to sai da izinin miji ake yin ta. Misali kamar azumin Litinin da Alhamis, mace ba ta da iko ta yi azumi na Litinin da Alhamis sai in ta tambayi mijinta ya yarda. Idan kuma ba ta tambayi mijinta ba ta yi, ba ta da azumi, kuma ta saba ma Allah. Kenan kuma mijin yana da dama ya karya azumin a duk lokacin da ya ga dama. Kenan itikafi sunna ne, Inda ake sallah a cikin gida, lalle ana kiran shi da suna masallaci ko kuma gurin sallah, amma bai halitta a yi itikafi a nan ba, saboda a shari'ance ba masallaci ba ne. A shari'ance ba masallaci ba ne ba, don ba a kiran sallah a wajen, kuma ba a tattaro jama'a domin a zo a yi jami'i. Kenan da haka shi kuma itikafi sai a masallaci, masallacin da ake kiran sallah na lokaci guda biyar kuma ake tsaida sallar jami'i a ciki, a nan kaɗai ake yin itikafi. Sharaɗi ne kuma na juma'a, sai in za ka yi na kwana 10 ne, to sai ka nemi masallacin juma'a. Amma in dai ba kwana 10 ba ne ba, to a kowane masallaci ma sai ka je kai, jaizi ne, ba dole ba ne sai masallacin juma'a. Saboda Allah ta'ala zai a masallaci yake itikafi, saboda faɗinsa ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kada ku kusanci matanku alhali kuna itikafi. Wannan sai nuna mana cewa ashe mai itikafi zai yanke alaka ne da dukkanin duniya da abin da ke cikinta, ya kulla alaka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka mai itikafi baya komai a itikafi sai ibada tsantsa, sallah, azumi, tsayuwar dare, an gane ko, karatun alqur'ani, salatin annabi, istighfari, hailala da dukkanin sauran abubuwan da suke na ibadu. Kenan ana shiga ne kuma don neman yarda Allah, ba wai don neman duniya ba. Ba a shiga itikafi dan a je a yi wani wurin neman duniya. Shi abu ne da ake shiga don neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma ba a fita dole sai da larura, in ya kasance misali bayan gida ko kuma mutum zai fita sayan abinci, babu mai bashi abinci, wannan babu laifi. Amma ba haka ba, fita ba tare da larura ba ta ɓata itikafi. Mai tambaya na biyu yake cewa, malam, ni ne yau da safe sai na tashi bayan asuba kuma sai na koma bacci. Da na koma bacci kuma da na tashi sai na ga wani abu, ban sani ba maziyi ne ko kuma maniyi ne. A taƙaice dai abin da yake tambaya, ya yi mafarki ne. Ina ji yana cewa maziyi ne ko maniyi ne, za a ɗan samu sassabci ko a wajen bashi amsa. Idan mutum har bai bacci ya kwanta yana azumi da safe ko da rana sai ya mafarki, mun sha ba da amsa wannan tambaya, azuminsa yana nan daram, babu abin da ya same shi. Saboda mafarki baya lalata azumi, abu ne da aka yi a cikin bacci.
Shi kuma mai bacci, kamar yadda hadisi ya nuna, wa anin na'imi hatta yastayqiz. Kenan ma'ana wanda yake bacci har sai lokacin da ya farka. Kenan wanda yake bacci har sai lokacin da ya farka, da haka duk abin da zai aikata a lokacin bai da laifi. To za a sauya ta ne saboda ba ta tashi. Kenan wa anin na'imi hatta yastayqiz, ma'ana mai bacci har sai lokacin da ya farka. To da haka dai mai amsa wannan tambaya yana jin mu, azumin sa yana nan lafiya lau, zai kammala azumin sa, ba kai yarda ya ci abinci dan dalilin yayi mafarki. Wannan abin baya sa a ce azumin sa ya lalace, zai ci gaba da azumin sa kuma azumin shi lafiya lau, babu komai. Tambaya ta ƙarshe kenan, dan haka ita ce da take da alaƙa dangane da ita ma wata mata ce ta gabatar da tambayi, take cewa malam, wai yaya za a yi a matsayina na mace, kuma ga kwanaki 10 ƙarshe sun kama da ake neman daren Lailatul Qadari, ni kuma na kasance a cikin hali wanda yake na jinin al'ada. Ma'ana ya za ta yi ita ma ta raya wayannan dararen? Shin ta iya zuwa masallaci a yi sallah da ita, ko kuma dai ya za a yi, ko da ta je ne ta zamna? To da haka a nan babban abin da za ta fahimta a nan, jinin al'ada, wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci don kar ta je ta yi ta tafka ibada, ma'ana a cikin hali wanda yake ba na tsarki ba. Mai haila tana da dama ta iya raya darare guda 10 na ƙarshen watan Ramadan, ma'ana dan neman daren Lailatul Qadari, amma ba za ta yi sallah ba. An gane ko? Ba za ta je masallaci ba don ta yi sallah. Malamai suka ce abin da mai haila take iya yi, akwai ibadodi daban-daban da aka shar'anta mata wanda take iya yi a madadin sallah. Ma'ana za ta iya zama a gida ta yawaita zikiri, ma'ana yawan zikiri da addu'a. An shar'anta mata wannan. Sannan kuma wajen zikirin musamman irin faɗar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sannan na daga cikin kuma abin da za ta yi, tana gida sai ta ci gaba da tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, tana yawan istighfari. Kuma addu'ar da ake yi ta daren Lailatul Qadari, wacce manzo Allah ya faɗa ma Aisha a cikin hadisin Bukhari da Muslim, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ita ma za ta ci gaba da yin wannan addu'a. Sai kuma salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda in ta yi wannan za ta samu lada. Sai kuma karatun Qur'ani. To wannan matsalar ita ce ta zama malamai sun ɗan yi saɓani, tunda ita ba ta da tsarki, ba za ta kama Qur'ani ba. To shine a nan sai malamai suka ce abin da ta haddace sai ta karanta. Wasu kuma malamai suka ce a ai ta rungumi Qur'ani ne aka hana, to
Sa mana gam. To yanzu sai aka Allah ya kawo mana mafita, ta ɗauki wayarta cikin akwai Qur'ani, shi kenan sai ta buɗe ta karanta, babu komi. Kenan da haka da dai ayyuka wanda suke na alkhairi daban-daban da duk tana iya yi a madadin ba sai ta je masallaci ba wajen ibada, ayyukan alkhairi ko suna da yalwa, kuma da yawaita sadaka, ma'ana wanda shi ma za ta samu lada mai yawa, kuma ta kyautata niyya. Allah ne ya jarrabe ta ya ɗora mata wannan abin, shi ma matsayin shi ibada ne. Kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna mata albishir da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu misla ma kana ya'malu muqiman sahiha. Idan har mutum ya zamanto ya yi rashin lafiya, kaga mai jinin al'ada kamar rashin lafiya ce ko aw safara ko kuma ya yi tafiya, to za a rubuta mishi ladan abin da ya saba yana yi a gida a lokacin da yake lafiyar shi kalau, a lokacin da yake zaman gida ba cikin hali wanda yake na bulaguro ba. Sannan kuma ta yi tunani cikin ayoyin Allah da kuma halartar makaranta ko majalisi na ilimi, shi wannan babu laifi. Al'amura kawai da za ta kiyaye wanda ba za ta yi ba shine haramun ne ta yi sallah, ta kiyaye wannan. Haramun ne ta yi sallah, ma'ana ta farilla ko ta nafila, haramun ne ta yi azumi, haramun ne kuma mijinta ya sadu da ita, in kuma tana ƙasa mai tsarki haramun ne ta yi ɗawafi ta kewaye ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma haramun ne ta zamna cikin masallaci saboda a matsayin ta ba ta da tsarki. Amma a nan za ta rama azumi, sai dai kuma ba za ta rama sallah ba. Abinda muke fata ga Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadodin mu baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ita ma kuma ya ba ta lada akan yadda take kwaɗayin addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Kamar kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu dangane da faɗar daidai da aikata daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi a cikin maganganun mu da ayyukan mu, ya ƙara ba mu tabbata akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah muke roƙo, gashi dai Ramadan yana yi mana ban kwana, kun ga babu abin da ya rage face sai 'yan kwanaki ƙididdigaggu. Wannan fa ita ce Juma'a ta ƙarshe a Ramadan. To don haka manya-manyan ibadu da suka rage mana shine itikafi. Ko da mutum bai samu dama ba ya tafi wajen itikafi, to ya sani yana da dama da zai iya yin niyya in zai zo wajen tafsiri ya yi niyyar itikafi. Kuma yana da dama idan misali ya zo wajen sallar dare awoyin nan ya shigo da niyyar itikafi, zai samu lada. Ibada babba da ta rage shine laliban daren Lailatul Qadri. Wannan kuma ko da mutum bai je itikafi ba ko yana gida, Annabi ya ce mu neme shi a kwanaki 10 ƙarshe, musamman a kwanaki na wuturi. Kenan insha Allah sai mu yi ƙoƙari akan haka. Sai kuma ibada ta zakar kono, wanda ita ma wajibi ce mai hali ya cire. In dai kana da abincin da zaka ci da kuma iyalinka, to sai ka hudda gwargwado. In kuma baka da, kenan ta sauka daga kanka. In kuma na mutum biyu gare ka, sai ka hudda na mutum biyu, kowa dai ya tanadi tun kafin sallah ya halitta, amma rana mafi fadala shine ranar sallah, sai kuma shirye-shiryen idi, kuma shi kenan Ramadan ya kare. To fatan mu Allah sa muna cikin da za ka karɓi azumin su da kiyamul lailin su. Allah sa muna cikin da za a yi wa rahama da gafara. Allah sa muna cikin da za a yanta daga barin shiga wuta. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo da sunayensa kyawawa da siffofinsa madaukaka. Allah ta'ala ya sa dukkan mu muna cikin bayin da za a yanta daga barin shiga wuta. Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ya sa wuta ba ta da rabuwa ta tare da mu. Allah ya sa kar mu wuta da haƙƙin kowa. Allah ya mana maganin damuwoyin mu baki ɗaya. Allah ramma sai mu tashi kan faɗin Allah ta'ala aya ta 55, wa kadhalika nufassilu al-ayat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce kamar yadda mai Jalalain nan ya ambata, ya ce wa kazalika ai kama bayyana ma zikira, ma'ana kamar yadda muka yi bayanin abin da muka ambata a baya, kamar yadda bayani ya gabata akan dukkanin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata, nufassirul ayati, muke bayanin ayoyin Qur'ani filla filla, li yazhara al-haqqu, dan gaskiya ta bayyana, ma'ana fa yu'mala bihi, sai ayi aiki da ita, wani tastabina sabilul mujrimin, domin kuma tafarki na mujrimai ya zama to ya bayyana, a gane hanya. Allah madaukakin sarki yana yi mana bayani a cikin littafin shi mai girma, ya ce ai kama bayyana ma taqaddama bayanuhu,
Kamar yadda muka yi bayanin abin da bayanin shi ya gabata na hujjoji da dalilai akan tafarkin shari'a da hanya wadda take ta tsira, da kuma zargin mutanen da suke jayayya da ayoyin Allah da wanda suka kangare mu ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka nan ne Allah ya ce
Wa nufassilul ayati, ma'ana muke bayanin ayoyi wanda dukkanin waɗanda Alkur'ani yake magana da su suke buƙatar a yi musu bayanin waɗannan ayoyi. Allah ya ce kamar yadda muka yi bayani a cikin wannan sura mai albarka tun daga farkonta na bayanin dalilai da hujjoji akan batan mushrikai da kuma lalacewar hanyar mushrikai. Allah ya ce to haka ne kuma muke bayani, muke bayyana wa mutane al'amuran addini domin gaskiya ta bayyana, walitastabina sabilul mujrimin, domin kuma hanyar mujrimai ya zamanto ta bayyana karara, domin mutane su gane hanya ta mujrimai kuma su kauce mata. Kenan da haka nan babban abin da ya kamata a gane, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Haka muke bayanin ayoyi wa litastabina sabilul mujrimin, domin hanyar lalatattu ta bayyana a gane ta. To a nan kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Lalle dan haka ne Allah ya ce kamar yadda duk bayani ya gabata muke bayanin ayoyi filla filla, walitastabina sabilul mujrimin, haka muka ji Allah ya karanta, ma'ana domin hanya ta lalatattu ta bayyana. To kamar yadda Allah ya karanta, wannan kira'a ce wadda take ta jumhur. Anan akwai kira'o'i guda uku. Walitastabina sabilul mujrimin, kira'a ta farko haka aka karanta, walitastabina sabilul mujrimin. Kaga yanzu anan sabilu ya zama to me? Muannas. Walitastabina sabilul mujrimin. To wannan shine kuma sabilu ya zama to me? Ya zama to fa'ili. Kenan fa'ili ne mu'annas, saboda a lugar Larabci shi sabilu ana maida shi mace kuma ana maida shi namiji. An gane ko? Ma'ana kalma ta as-sabil tuzakkar wa tu'annas, ana maida shi namiji kuma ana maida shi mace. Kenan da haka wani tastabila sabilul mujrimin, kaga domin hanyar kangararru ta bayyana a gane ta, a nan sabilu an kawo shi a matsayin mace ne, kamar yadda ya zo cikin suratu Ali Imran. Allah ta'ala yake cewa qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah man amana tabghunaha iwajan. An gane ko? Man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Kaga sai aka ce lima tasudduna an sabilillahi, kaga sabilillahi aka kawo as-sabil, kuma sai Allah ya ce man amana tabghunaha, kaga sai aka kawo damiri wanda yake mi, damiri wanda yake na mace, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Kaga sabili ne, amma sai aka ce mi hazihi, kina ana mai da shi mace, kamar yadda kuma yazo muzakkar kuma a gurare wanda yake da dama a cikin Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kawo as-sabil a matsayin muzakkar. Kenan wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. To da haka anan kenan damiri cikin wannan da aka kawo man amana tabghunaha yana komawa ne zuwa ga as-sabil. Da haka anan as-sabil shine fa'ili, ita ce kuma qira'a wadda take ta jumhur. To akwai kuma qira'a ta biyu, shine wa kadhalika nufassilu al-ayati waliyastabina sabilul mujrimin. Ma'ana kaga sabilun yana nan matsayin shi na fa'ili, amma kuma sai aka maida shi matsayin muzakkar ba mu'annas ba. Waliyastabina sabilul mujrimin. Wannan ita ce qira'a ta Shu'ba da kuma Shu'ba na Asim, da qira'a ta Hamza, da qira'a ta Imam Kisa'i, da kuma qira'a ta Khalaf. Don haka suka karanta wa kadhalika nufassilu al-ayati waliyastabina sabilul mujrimin. Kenan kaga aksin qira'a wadda take ta jamhur. Su jamhur walitastabina sabilul mujrimin, as-sabil ya zama mace ne kuma shine fa'ili. Nan kuma sabilu shine fa'ili amma kuma muzakkar ne. Ita ce qira'a ta Imam Hamza da Imam Kisa'i da kuma Imam Khalaf da kuma Shuba na Asim. To da haka anan kuma sai qira'a wadda take ta uku kenan shine wa kazalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilal mujrimin. An gane ko? Walitastabina anta ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sabilal mujrimin. Haka muke bayanin ayoyi filla filla, walitastabina sabilal mujrimin, domin kuma hanya wadda take ta kangararru ma'ana sai ta bayyana a gane ta. To kaga anan ita kuma wannan kira'a ce ta Imamu Nafi da kuma al-Imamu Abu Ja'far. A cikin qurra'u saba Imamu Nafi ne kadai karanta. In ka hada cikin qurra'u ashara kuma Abu Ja'far da Imamu Nafi su ne suke karanta
Walitastabina sabilul mujrimin. Yanzu nan sai zamanto kenan tastabina fi'li ne mudari wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, sabila sai zamanto maf'ulun bihi ne mansub. Kenan yanzu khitabun ne lin nabi sallallahu alaihi wasallama, magana ce ake da manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi. To kaga dan haka mun ce dama as-sabilu yuzakkar wa yu'annas. A can faɗin Allah ta'ala mun kawo dalilai da suka nuna cewa qul hadhihi sabili qul ya ahlal kitabi almutasadduna an sabilillah man amana tabghunaha. To gashi kuma da Allah yake bayani inda yake muzakkar, wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Kenan kaga a nan an kawo shi a matsayi wanda yake na muzakkar. Allah ta'ala ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati, haka nan muke bayanin ayoyi, walitastabina, an gane ko, sabilul mujrimin, domin hanyar mujrimai ta bayyana. To kuma kaga a nan idan aka ce hanyar mujrimai ta bayyana, to kenan kaga shakka babu idan an gane hanyar kangararru za a nisance ta. To kuma in aka gane hanyar kangararru, to kuma za a gane me? Za a gane hanyar kuma ta mutanen kirki, ita kuma sai a bi ta. Kenan da haka a nan ba a kawo ba sabilul mu'minin, saboda ka'ida ce duk lokacin da ka san kishiyar abu, to kuma shi kenan sai ka gane dan wanshi, kamar da Laraba suke cewa wa bi diddiha tatamayyazu al-ashiya. Ma'ana idan ka san kishiyar abu, to sai ka gane dan uwan shi. Kaga ta wannan hanya kuma sai a gane tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ma'ana sai a bi shi. To da haka shi mai wa'azi ko mai kiran mutane zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shi dole an dora mai nauyin abubuwa ne guda biyu: yayi bayanin abin da yake sunna dan abi, yayi bayanin bid'a kuma dan a nisance ta. Ma'ana yayi bayani wanda yake na musulunci dan mutane su musulunta, yayi bayanin kafirci kuma dan a kaurace ma kafirci, yayi bayani dangane da tauhidi, yayi bayani kuma akan shirka, yayi bayani kan da'a ga Allah, yayi bayani kuma akan sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan sai dai a nan wanda bai sani ba, wanda kila misali faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ya ji ana magana ta kan bid'ar da shi yake aikatawa ko kan sabon Allah da shi yake yi, to kila sai ce an zarge shi. Amma kai a zuciyarka kawai kana yi ne dan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai yadda ya ji yau abun akan shi, to gobe ba mamaki ma akan mai wa'azin ne, kuma gobe ba mamaki akan wani ne wanda yake na daban. Kenan da haka sai dai a nan malamai suka ce idan har mutum ya zamanto yana aikata bid'a ko yana aikata wani abu wanda yake na laifi, in ya zamanto ya tallata abin, ya yada shi a cikin jama'a, ma'ana yadda mutane har ya kai ya samu mabiya suna bin shi, to a nan idan ka zo wajibi ne ka yi huɗuba akan abun ko ka hau mimbari misali domin yin muhadara ta musamman akan wannan abin, ka bayyana lalacewar wannan abin kalkashin ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ka yaƙe wannan al'amarin da gaskiya da ayoyi da hadisai. To sai dai a nan malamai suka ce to ko da ya kasance ka san shi kuma wane ne, to ka'ida ta musulunci idan ka zo ba za ka kama sunan shi ba, ba za ka ce ba wane mai yin abu kaza, an gane ko, ba za ka kama sunan shi ba, saboda damuwar a addini ba wai damuwar wane ba ce ba. Abin da dai ake buƙata wannan aikin na asha ya zamanto an daina shi. Kenan da haka ba zawa ba za ka yi ka faɗi kabilarsa ko ka faɗi garinsa ko ka faɗi siffar shi, dogo ne ko fari ne ko gajere ne ko abin da ya kama da haka. Ma'ana idan ka ce za ka yi haka, to yanzu kuma sai zamanto ka bar da'awa, yanzu kuma ka koma biyan buƙatar zuciyarka. Kenan dai wajibi ne dai kai ka bayyana gaskiya, saboda gaskiya ita ce mafi cancanta a bayyana ta. Ma'ana ko da wane ya ce maka da shi kake, to kai dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani kayi ne dan shi, kana bayani ne dan a gane gaskiya. Allah ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Anan kuma sai malamai suka ce lokacin da kake bayani dangane da gaskiya, to fa ko da naka ne yayi abin da ba daidai ba, to wajibi ka fito ka ga mutane yayi ba daidai ba. Wannan wanan ko da mahaifinka ne, wannan wanan ko da yayanka ne, wannan wanan ko da mai gidanka ne, saboda ka'ida ce Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi adillah wafu. Idan za ku yi magana, ma'ana ku yi adalci, ko da dan uwa ne ya faɗa, ma'ana wajibi ne ku yi wannan bayani akan haka. To dan haka a nan kaga da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. To shi yasa a nan malamai suka ce an ambata sabilul mujrimin, ba ambata ba sabilul mu'minin, ma'ana saboda sabilul mu'minin ai da an gane hanyar mujrimai, to shikenan kuma za a gane hanya wadda take ta mu'minin. Kuma salo ne ba usulubi ne na Alqur'ani. Alqur'ani yana yin haka, kamar yadda Allah ya faɗa a ayoyin da makaranta a baya, wala ma sakana fil laili wan nahari wa huwa samiul alim. Kaga ai wala ma sakana, an gane ko, wa ma taharraka, amma sai ba ambace ba ma taharraka. Da Allah ya ce ja'ala lakum sarabila taqikum al-harra.
Ka gani? Sannan mi kuma? Wal barda, an gane ko? Wa sarabila taqikum ba'sakum. To amma sai ba ambaci ba albarda kin. To dan haka kuma hanyar mu'minai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin ta filla filla, ya ce taraktu fikum amrayni lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na bar muku al'amurra guda biyu wanda har abada ba za ku bata ba inda kun yi riko da su, shine littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan a nan kuma da aka kawo sabil, sai wasu malamai suka ce to kaga ai hanyar musulmai tana da yawa, tunda hanyar lalata ai ba guda ɗaya bace ba. Ya aka yi aka kawo sabil a matsayin mufradi, ba a kawo ba sabil kuma a matsayin jam'i, ba a ce ba walitastabina subulul mujrimina? To a nan shine sai malamai suka ce to ai saboda a nan ma'ana al-mufradul mudaf, an gane ko, al-mufradul mudaf ila al-ma'rifa, ma'ana yana nuna me? Yana nuna jam'i, kamar yadda mun yi bayani akan shi a baya kenan. Da haka da aka ce sabilal mujrimin, ai yana ɗaukar ma'ana hanyoyin mujrimai daga gaba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko mun san ni'mar Allah ai ba guda ɗaya bace ba. To sannan a nan kuma wasu malamai suka ce a'a, ai a bar shi ma da aka ce sabilal mujrimin, ai al-kufru millatun wahida, saboda kafirci ai abu ne wanda yake guda ɗaya, dan haka baya rarrabuwa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za mu yi riko da shi shine littafin Allah da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya ya ce kitaballahi wa itrati, wanda har 'yan Shi'a suke dogaro da shi akan cewa ai annabi ya ce ya bar mana iyalan gidansa, ma'ana abin da yake nufi dan mu mutunta su ne, mu karrama su, mu girmama su, kamar ne da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, tare da cewa ba wani abu wanda yake samu za su kawo kenan dai. Dan haka wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wayannan kira'o'in kuma da muke karantawa, duk kira'ar da kaji mun ce kira'a ce, to kira'a ce tabbatacciya daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai Shatibi ya faɗa ya ce wa maliki yasin fil qira'ati madkhalu fadunaka ma fihi rida mutakassila. Ma'ana in dai ya zamanto kira'a ce, to babu ra'ayin kowa, ma'ana haka Allah tabaraka wa ta'ala ya sabkar. Kowace kira'a in ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tiryan tiryan, to za ta tike ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Anan kuma kaga nufassilu al-ayati, Allah sai bayani da nuni ta ta'azimi, wanda wani lokaci ya kawo ta, wani lokaci kuma baya kawo ta, kamar faɗin Allah ta'ala inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Anan kuma akwai hadisi na Huzaifa ibn al-Yaman, Allah ya kara masa yarda, sahibu sirri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi, mutane suna tambayar manzon Allah alkhairi, amma ni ba alkhairi nake tambayar shi ba, ni ina tambayar shi sharri. Aka ce me yasa ya Huzaifa? Yace ba dan komi ba, saboda tsoron kan abka a cikin shi. Sannan da haka a nan wata hanya za a bi a gane hanya wadda take ta mujrimai? To hadisi ya tabbata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Abu Dawud at-Tayalisi ya kawo, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi wani zane ga sahabbai, sai ya ce musu wannan ita ce hanya wadda take ta Allah da manzansa, wannan kuma sai wasu ƙananan zane da dama, an gane ko, wanda su kuma duk sun fita haka, sai ce to dan haka wannan kuma su ne hanyoyi wanda suke na shaidan kenan, sai ku kiyaye su. Ma'ana a kawo faɗin Allah ta'ala wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Sannan a nan kuma Imamul Lalaka'i wanda yake da littafi na tauhidi ya zo a cikin sharhin sunna ya kawo wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah tsira da manzon Allah ya tabbata gare shi yake cewa ma'ana iftaraqatil yahudu ala 71 firqa, Yahudawa sun rabu kashi 71, ya ce kuma Kiristoci sun rabu kashi 72. Sai manzo Allah ya ce wasa taftariqu hadhihi al-umma, an gane ko, ala 73 firqa kulluhum fi an-nar illa wahida. To wannan al'umma, inji manzon Allah, ya ce su kuma za su karkasu har zuwa kaso 73, duk 72 gaba ɗaya yan wuta ne in banda guda ɗaya. To da haka a nan malamai sai suka yi ta tattauna akan wannan hadisi, aka ce wanne ne wannan guda ɗayan? Sai manzo Allah ya ce ma ana alaihi al-yawma wa ashabi, ma'ana abin da nake kan shi a yau da ni da sahabbaina. Kaga Alqur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan sai yake nuna mana cewa, ko kuma a cikin wata riwaya sai ce aljama'a. To idan aka ce aljama'a, kaga dai ba wai jama'a taron mutane da yawa ba, a'a, jama'a su ne wanda suke bisa kan gaskiya, ko da mutum ɗaya ne ko da mutum biyu ne, wannan su ake ce ma jama'a. Shi yasa ake ce ahli sunna wal jama'a, an gane ko? To sannan kuma a nan ahli sunna kamar da muka sani, ma'ana su ne kamar yadda Imamu Al-Akhdari ya faɗa, ya ce su ne alladhina yadulluna ala ta'atillahi wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytan, masu bin hanyar Allah, masu tsawatawa dangane da kar abi hanyar shaytan. Duk mutumin da ya zamanto yana aiki da Qur'ani, yana aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan shine Ahlus sunna, sawa'un koda yana da ƙungiya koda baya da ƙungiya. Na ita ƙungiya abu ce da ake iya sauya ta a kowane lokaci. Kaga in ya zamanto misali sai ka ce mu ƙungiyar mu ita ce ta yan aljanna, to sai gobe kuka yi rikici sai ta rabu biyu, ma'ana wanne ne yan wuta kenan, wanne ne yan aljanna? To kaga sai a samu haka sai kenan. Da haka nan jam'iyya ba wani abu ne wanda kawai mutane ne za su haɗu ila dan su yi aikin Allah kalkashin Alkur'ani da sunna. Kenan ba wani abu ne wanda yake ma'ana ko yake hujja ne a cikin addini ko abin da ya kama da haka. Kuma suna iya rarrabuwa, shi yasa zaka samu yanzu ta ƙungiyoyin ahli sunna suna da yawa ko, ma'ana akwai ahli sunna wal jama'a, akwai ihya sunna ko munan maradi, akwai kitabu wa sunna, an gane ko? Kenan da haka babban dai abin da ake buƙata a bi Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka kara ma juna ilimi, wata al'umma ce manzon Allah yake ne, ummatud da'awa ko kuma ummatul ijaba, wacce ake nufi? To shi yasa wasu a nan malamai sai suka ce abin da ake nufi ummatud da'awa. Me yasa? Saboda annabi ya ce suna cikin wuta, kenan za su dawo a ciki. Wasu kuma malamai sai suka ce a ummatul ijaba, to yin ummatul ijaba ce za ta rarrabu, to kenan kaga musulmi kenan ko? Kenan da haka ba dawama za su yi a cikin wuta ba, saboda shi mai imani idan har ya shiga wuta to ko yaushe ne dai zai fita bayan an wanke shi daga laifin da ya sa ya zama to sanadiyar shiga shi wuta. To sannan a nan kuma kenan kaga da annabi ya ce za a yi saɓani, za a rarrabu, kaga shi ba makawa dole sai an yi saɓani, tunda Allah tabaraka ta'ala ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Shi yasa Annabi Sulaiman da dan shi, annabi Dawud da dan shi Annabi Sulaiman suka yi saɓani, kuma dukkan su annaba ne kuma masu ilimi. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harsi idh nafashat fihi ghanamul qawm wa kunna li hukmihim shahidin fafahamnaha Sulaimana wa kullan atayna hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna bi tayyib yusabbihuna, an gane ko, wa tayyib. Kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce gashi nan sun yi saɓani, amma kuma sai Allah ya sa ya fahimtar da Annabi Sulaiman ya zama to shike da rinjaye akan mahaifinsa Annabi Dawud alaihi salatu wasallam. Dan a nuna ita gaskiya na ƙasa yana iya zama shike da gaskiya, ba wai dole wani ba wanda ya fi shekaru ko wanda ya fi dadewa a duniya ko abin da ya kama da haka. Sannan kuma sai malamai suka kara wa juna ilimi da aka ce dai wajen wayannan jama'ar wai da annabi ya ce kashi 70, me ake nihi da 70 kin? Irin 70 ne na faɗin Allah ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Da aka ce in ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara, in ma ka nema musu gafara har sau 70, kaga ai ko so miliyan ne ma ko so dubu kaza ne, to dai Allah tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta musu ba. To ma'ana ana nihin shi ma adadi ne mai yawa, shi yasa sai aka kawo 70 kin zai iya huce haka nan ma, tunda ai kaga yanzu sabanin da ke da kai ai kala kala ne, yana da yawa, kila ma iya huce haka nan. Wasu suka tafi akan wannan fahimta, wasu kuma suka ce kenan kawai a nan dai da aka kawo don a nuna mana yawan sabanin da zai iya faruwa ne. Kenan da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi irin wannan. Da haka dai Allah ta'ala ya ce wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin, ko wali yastabina sabilul mujrimin, ko wali tastabina sabilul mujrimin. To kaga a nan kuma sai ya zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ambaci al-mujrimin. Duk inda wannan kalmar ta zo a cikin Alqur'ani, in dai ka ji an ce al-mujrimuna ko al-mujrimina, to kawai abin da ake ni da su kafirai ne. Shi ya sha bamban da alfasiquna ko alfasiqina ko azzalimuna ko azzalimina, an gane ko, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ambata cikin Alqur'ani, wanda wani lokaci su zo da ma'anar kafirci, wani lokaci kuma ba sa zuwa da me, ba sa zuwa da ma'ana wadda take ta kafirci. To da haka almujrimin irin wanda aka ambata a nan, malaman harjin, malaman hadda na Alqur'ani suka ce Allah ya ambaci almujrimina a cikin Alqur'ani waje 19, amma kuma almujrimuna wanda yake bilwawi wan nun, shi kuma Allah ya ambace su a waje 13 a cikin Alqur'ani. Sannan kuma fi'ilin ya zo ma'ana akwai jarama akwai ajrama. In aka ce jarama sai ya zama ya jirimu, an gane ko? Kenan kaga sai ya zamanto jarman, kenan ya zamanto laifi. Amma aka ce ajrama sai ya zama yujrimu, sai ya zamanto mujrim, an gane ko? To da haka a Qur'ani sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ta kawo almujrimuna kenan daga ajrama ne, duk da cewa shi ma jaraman ya zo, la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. To da haka a nan shi ma wannan zai zama maudu'i ne babba na Alqur'ani da ɗalibin ilimi zai ɗauka ya mai bincike mai tsawo akan shi, Musamman kaga almujrimina gashi waje 19, almujrimuna waje 13. To sai ka duba kaga su wane ne almujrimun, menene sifofin su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a suratul an'am, ya ce wala yuraddu basuna anil qaumil mujrimin. An gane ko? Wala yuraddu basuhu anil qaumil mujrimin. Afwan, a cikin kenan waccan sura ta suratu Yusuf, a nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yuraddu basuna anil qaumil mujrimin, kenan zuwa ƙarshe ƙarshen sura. Amma a nan cikin suratul an'am san inda za mu tarda wala yuraddu basuhu anil qaumil mujrimin. To sannan a nan kuma wannan abin da ake nufi da aljurmu wani lokaci yakan zawa da ma'anar abin da zai ingiza ka dan ka je kai wani abu. Wannan Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. A wani guri kuma wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kenan da haka gashi nan dai ayoyi sun zo a cikin Alqur'ani: innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tuftahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi samil khiyat kadhalika najzil qaumal mujrimin. Kenan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma wa amtarna, an gane ko, alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Duk ga ayoyi nan dai a cikin Alqur'ani da suke magana akan su. Cikin suratu Yunus Allah ya ce wa laqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati wa ma kanu liyu'minu kadhalika najzi alqawmal mujrimin. Haka nan a cikin suratul Kahfi Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah, an gane ko, kaziba. Allah Tabaraka wa ta'ala da yana magana akan wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayati innahu la yuflihul mujrimun, shi ma dai cikin suratul Yunus ne. To sai cikin suratul Kahfi shi kuma Allah ta'ala yake cewa wa wudi alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa ya ce ranar da za a yi busar ƙaho shi ma mujrimai za su shiga uku a wannan rana, yawma yunfakhu fi suri fatara almujrimina mushfiqina mimma fi. An gane ko? Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya bayani ya ce su ne makiya annabawa mujrimai. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma ma'ana su ne mafi zalunci a doron ƙasa. Wa man azlamu mimman zukkira bi ayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a cikin suratul Ahzab. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce adawa ma da muka halakar da su mujrimai ne. Kenan da haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun turo musu iska tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzil qaumal mujrimin. Kenan kamar yadda kuma wannan mujriman Allah ya ce suna cikin bata kuma za su kasance a cikin wuta, innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma yake cewa hatta gobe ranar tashin alkiyama, ma'ana za a yi tambaya game da ni anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin. Ma'ana dai sai zama mawdu'i ne mai faɗi da mutum zai ɗauka ya bincike akan shi. Da haka Allah ta'ala ya ce dai wa kadhalika nufassilu al-ayati, kamar da muka yi bayanin duk abin da ya gabata, to haka nan ne nufassilu al-ayati. Tafsilul ayat shine bayanin tafilla filla, bayanin ayoyin Alqur'ani dan hanyar gaskiya ta bayyana a bita ayi aiki da ita. A nan da ya kawo wannan dan ya mai da wawun kin ta zamanto wawi ce ta atafi ba wawi za'ida ba. Da haka mai Jalalain sai ce li yazhara al-haqqu fa yu'mala bihi wa litastabina sabilul mujrimin. An bai kawo wannan ba, alwawu sai ta zamanto za'ida. Kenan dan hanyar mujrimai ta bayyana kuma domin a nisance ta. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka nesantar da mu daga hanyar mujrimai. Ya Allah, ka dora mu akan hanya wadda take ta bayan Allah salihan bai. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله.
Na'am.
قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah madaukakin sarki ya ce qul inni nuhitu, ka ce da su annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, inni ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ni kin nuhitu ai an hana ni an a'budu allazina tad'una min dunillah, ma'ana in bauta ma waɗanda kuke bauta ma koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Qul la attabi'u ahwa'akum, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce ka ce da su la attabi'u ahwa'akum, ni ba zan bi soye-soyen zukatanku ba, ba zan bi soye-soyen zukatanku ba wajen bauta ma wani Allah tabaraka wa ta'ala. Qad dalaltu izan, a in ma har aka ce ni zan bi abin da kuke bauta ma koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala, ai qad dalaltu izan, ai hakika tabbas sai ya zama na bace ma hanya wadda take ta gaskiya, saboda bauta ma wani Allah bata ne. Wa ma ana minal muhtadin, kuma sai ni kin in kasance bana daga cikin wanda suke shiryayyu. Kenan da haka wannan aya ta sauka ne Allah tabaraka wa ta'ala yana magana da manzansa sallallahu alaihi wasallama akan cewa kada ya bauta ma abin da kafirai suke bauta ma, kamar da Allah ya sauka mai da sura su kutub, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abadtum wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidun ma abadtum wala antum a'biduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Kenan da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan haka sai Allah ya ce da shi qul inni nuhitu, ma'ana ka ce da su ni din nuhitu, ai an hane ni an a'budu allazina tad'una min dunillah, ma'ana in bauta ma waɗanda kuke bauta ma koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan aya da take bayani akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, ni an hane ni in bauta ma koma bayan abin da kuke bauta ma wani Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga anan ayat ta buɗe da inni nuhitu, manzo Allah ya ce an hane shi. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an hane shi, wane ne ya hana shi? Kaga an kawo fi'ilin mabni lil majhul ko, wanda ya hana shi shine Allah tabaraka wa ta'ala. Tunda ayoyin Alqur'ani da dama sun nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an hane shi dangane da ni, dangane da ya aikata shirka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da shi ma'ana fala tad'u ma'allahi ilahan akhara fatakuna minal mu'azzabin, kada ka bauta ma wani Allah tabaraka wa ta'ala fatakuna minal mu'azzabina, sai ka kasance daga cikin wanda za a azabtar da su. Kuma sannan a wani guri Allah yake cewa da shi la taj'al ma'allahi ilahan akhara fataqauda mazmuman makhzula, ma'ana kada ka hada bautar Allah da wani, ma'ana sai ka zamanto abin zargi kuma wanda yake abin tababarwa. To kaga dan haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace inni nuhitu, ni an hane ni, ni din dai an hana ni in bauta ma ma'ana irin abubuwan da kuke bauta ma kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. To shine anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce an hana shi. To kaga dama kuma gaba ɗaya al'amarin musulunci yana ginuwa ne akan umarni da kuma hani. To shine da yace inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, sai malamai suka ce anan an a'budu allazina, kaga sai aka ce an a'budu allazina tad'una min dunillah, alhali cewa gumaka ba su da hankali, da ba allazina za a ce ba, sai a ce an a'budu allati tad'unaha, in bauta ma ababe wanda ku kuke bauta ma koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. To me yasa aka ce allazina ba a ce ba allati, an gane ko, a matsayin su na ba su da hankali? To shine sai malamai suka ce a nan duk da cewa gumaka ne suna bauta ma Latu, suna bauta ma Uzza, suna bauta ma Manatu, da Allah ya ce a fara'aitumul Lata wal Uzza wa Manata salisatal ukhra alakumuz zakaru wa lahul unsa tilka idan qismatun diza. Ai haka Allah ya ce, ai wannan ya zama to kaso ne na zalunci. Ko ku ce ma'ana kuna bauta ma Latu da Uzza, an gane ko, wai wanda Latu kenan ta matan Allahu ne ko, Al-Uzza ta matan Al-Aziz kenan, Manatu ta matan Al-Mannanu, an gane ko. Sai Allah ya ce alakum zakar wa lahul unsa, an gane ko, yanzu ku ne kuke da maza kuma shi Allah yake da mata, ai tilka idan qismatun diza, ya zama to rabo ne wanda yake na zalunci. To shi na nan sai malamai suka ce an ce allazina ba dan komi ba, malamai masu bibiya a lugar Larabci sai suka ce saboda nan ai da aka ce allazina tad'una min dunillah, saboda duk bautar da za a yi ta gumaka ai tana koma ne zuwa ga me? Zuwa ga shaidan. To shi kuma shaidan ai ya mai hankali ne ko, to da haka yana koma zuwa ga shaidan, shi yasa aka kawo sai aka ce allazina. Wasu kuma malamai suka ce idan mun ce ba masu hankali bane, ai a wajen mu ne ba su da hankali. Shi Allah ta'ala akwai abin da bai da hankali wajen shi? Shi Allah yana magana da komai, in ya ga dama ya yi magana da mutane, in ya ga dama ya yi magana da aljanu, in ya ga dama ya yi magana da aljamadat, itatuwa, an gane, in ya ga dama ya yi magana da ciyayi da suke hutawa. Shi Allah yana magana da komai. Idan Allah ya musu magana suna jin shi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala shi yana fahimtar subhanahu wa ta'ala. Da haka sai aka wannan. Sai dai malamai suka ce qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah.
Ka ce da su ni din an hana ni in bauta ma koma bayan, an gane ko, abubuwan da kuke bauta ma koma bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To sai malamai suka ce kaga idan an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bauta ma wani Allah, to karkace manzon Allah kada ya kana shi, an hana shi, to kuma an hana dukkan al'ummarsa, saboda ai al'ummar manzon Allah tana bibiya ne gawa tabi'atul lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka anan kenan al'ummarsa tana bibiya ne ko tana mutaba'a ne dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan an hana shi ya bauta ma wani Allah kowane ne, to wa zai bauta ma? Idan zai bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka zai bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi gare shi. Yasa aka ce anan qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah. Shi yasa galibin malaman tafsiri sai ga sun ce tad'una ay ta'buduna, kenan nan addu'a ne bi ma'anar ibada. Shi yasa addu'a ake kiranta da suna ibada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati, kaga ba ce ba an du'a'i, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kenan dai da haka anan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa da aka ce allazina qul inni nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, kaga wannan shine abin da kuma kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam take tabbatarwa. Da haka mafhumin ayar yana cewa kar ka bauta ma wani Allah, to ka bauta ma Allah shi kadai. Balillahi fa'bud wa kun minash shakirin. Kaga sai aka ce balillah, aka gabatar da Allah wanda shine maf'ulun bihi dan a nuna takaituwar ibada akan Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kadai. Kenan kamar yadda ayar Qur'ani ta ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai muke bauta ma kuma kai kadai muke neman taimakonka subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda manzo Allah ya ce a hadisi, idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In zaka yi roƙo, in zaka tambaya, ka tambayi Allah, idan kuma zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kenan da haka Allah ya ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Kenan kaga mu ma duk gaba ɗaya Allah ya ce mu bauta ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala kamar yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah qul la attabi'u ahwa'akum. Manzon Allah ya ce ni bazan bi soye-soyen zukatanku ba, bazan bi soye-soyen zukatanku ba. Kaga nan ahwa'akum jam'i ne na alhawa. Alhawa wana shi wanda shine son zuciya, wanda alhawa ne asalin shi daga hawayu ne, an gane ko? Alhawayu sai aka ce alhawa, kamar yadda in mutum zai yi bincike ko da a cikin kamus ne, in yana son ya nemi kalma, wanda galibi wanda yana mara ɗalibai wani lokaci sai mutum ya je yana neman kalma yila da alhawa'u, sai ya ta neman ma'anarta sai ya rasa. To dole sai an mai da kalma zuwa ga asalinta, saboda galibin kawamis ma'ana sai sun kawo asalin kalma ne sai su koma. Kamar mutum yana neman misali ma'anar kala, kaga in ya rubuta kala kaɗai ba zai samu, dole sai ya mai da asali kawala ne, an gane ko? Kamar khafa sai ka mai da shi asali, ka mai da shi ne khawafa, an gane ko? Da duk irin wayannan abubuwa. To da haka ne ce qul la attabi'u ahwa'akum. Wannan in mutum ya san asalin kalma zai taimaka mai wajen bincike. Akwai kamus ɗin da ke fara da harafi na farko a ba ya tafi, akwai kuma wanda zai fara da wani abu wanda yake na daban. Shi yasa dai mahara ce mai zaman kanta sanin yadda za a yi bincike wanda yake na ilimi dangane da asalin kalmomi. Manzo Allah ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, ni dai ba zan bi soyayyen zukatanku ba. Kaga dai umarni ne da hali. Da haka wani malami ya rubuta littafi al'amru wa dilalatuhu shar'iyya wa aslu zalika bi ikhtilaf al-fuqaha, an gane ko, akan umarni da kuma dalilansa na shari'a da kuma tasirin haka a wajen sabanin malamai. In Allah ya ce kaza, me yake nufi? Kenan da haka ne ce qul la attabi'u ahwa'akum. Kaga tunda yayi al'amru, wani ɗalibin ko sai ya ɗauki me annahyu, shi ma kuma sai ya bincike akan shi. Manzo Allah ya ce qul la attabi'u ahwa'akum, ni ba na bin soye-soyen zukatanku, saboda san zuciya abu ne wanda an ka bi zai halakar da kai. Innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi, an gane ko? Shi inda ka bi son zuciya, kamar yadda Busiri ya faɗa, sai ya jayo maka aibi tun a nan gidan duniya. Ga ka ka biya jin daɗin minti 1 ko 2 ko 3 ko 5, yarinya ta ɗauki ciki sai ta lalata maka mutunci gaba ɗaya. Shikenan kawai kuma wane ne yanzu ya zama ba shi ba, mutunci ya lalace cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ba komai ya jayo maka ba, kawai son zuciya. To da haka su kafirai suna da son zuciya cikin abubuwa da dama. Shi yasa cikin bauta ma sai su bauta ma kawai abin da ransu yake so, ba Allah ba. A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Ma'ana shin baka ga ba Wanda ba na labarin wanda ya riƙi son zuciyarsa a matsayin abin bautarsa, Allah ya batar da shi a bisa kan ilimi. Kaga mutum ya zo yana bin son zuciyarsa. To suna da son zuciya cikin ibada, suna da son zuciya cikin aqida, suna da son zuciya cikin abubuwa wanda suke na ɗabi'u. Allah ne ya ce wala tattabi ahwa alladhina kazzabu bi ayatina walladhina la yu'minuna bil akhirati wa hum bi rabbihim ya'dilun. Allah ya hana manzon Allah, kuma Allah ya hana mu gaba ɗaya kada mu bi son zukatanmu ko kada mu biya ma wasu akan son zuciya. Shi yasa sai ya ce qad dalaltu, ai hakika tabbas sai in zamanto na bata idan har na yi haka na ce zan yi abin da yake son zuciya ne. Qad dalaltu ma'ana sai zamanto na bata. Da haka mutum ba a son kawai ya bi yayi abin da ya ga dama ko ya bi ma wani mutum ko da akan gaskiya ko ba gaskiya ba. A ka'ida ka nemi hujja da dalili. In gobe aka ce me yasa, zaka ce ga dalilin da ya bayyana gare ka, saboda kaza ne ka aikata kaza. Kenan da haka dalili ake bi, ba son zuciya ba. Kenan da haka wannan aya qad dalaltu izan wa ma ana minal mutadin, kenan lalle zai zamanto na bata, kuma wa ma ana minal mutadin sai ya zamanto bana daga cikin shirye. Malaman hadda alqur'ani suka ce ita wannan aya tana daga cikin mutashabihatul alfaz, ma'ana akwai irin ta a cikin alqur'ani a cikin suratul Ghafir, sai dai akwai bambanci. Nan cikin suratul An'am, qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu izan wa ma ana minal mutadin. Amma waccan kuma, an gane ko, ta cikin suratu Ghafir, ita kuma sai ta ce qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min dunillah, an gane ko, lamma ja'ani albayyinatu min rabbi. Anan qul la attabi ahwa'akum, an gane ko, a can kuma lamma ja'ani albayyinatu min rabbi. Irin sanin wannan sai ya taimaka ma ɗalibi, ma'ana ya zamanto ba zai fada ba cikin abu wanda yake na kuskure, musamman dangane da ayoyi wanda suke na alkur'ani. Ta kamar irin yadda za ka samu ayoyi da dama wanda malaman hadda alkur'ani sai su ba da, kamar yanzu ko da ayar da muka karanta, wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin, kaga ita ma akwai irin ta a cikin suratul A'raf, amma can sai Allah ya ce kazalika nusarrifu ayati liqaumin yashkurun, an gane ko? Anan kuma wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin. To irin wannan dai galibi dan malamai suna ƙoƙari su yi masa dabti, sai su kawo wasu ka'idodi da rumuz wanda za su sa mutum ya gane kai tsaye in yana cikin wannan sura, kai kubce koma cikin wannan sura, saboda alqur'ani littafi ne wanda yake mai yawa kuma ga garabadau kitabun azizun a'jazal khalqa kullum. Haka kamar irin shi ne shi yasa wajen faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'a fa ahya bihi al-arda min ba'di mautiha, kaga shi ɗaya ne a cikin alqur'ani a cikin suratul Ankabut. Duk wanda ba shi ba kawai fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha. Amma na cikin suratul Ankabut na ƙarshe ƙarshe cikin rubu'i na wala tujadilu ahlul kitab, kaga shi sai ya kiloga wala in sa'alta man nazzala minas sama'i ma'a fa ahya bihi al-arda min ba'di mautiha la yaquluna. Duk wanda ba shi ba kawai sai ka ce ba'da mautiha. Kamar yadda malamai suke kawo irin wayannan abubuwa, kaga cikin suratul An'am duk inda Allah ya ce inna rabbaka, sai ce hakimun alim, hakimun alim, sai a gabatar da Hakim sannan alim. Amma a cikin suratul Yusufa, inna rabbaka alimun Hakim, innahu huwal, an gane ko, alimul Hakim. Amma in a cikin suratul An'am ne, to Hakim yake fara gabata sannan kuma sai alim. Irin shi ne wani lokaci sai a yi sakandami ko kuma sai a yi rumuz, abin da Laraba suke ce ma rumuz, mu kuma da Hausa sai a ce sakandami, abin da zai saka gane. Ka kamar da ya zama to can cikin suratul Qasas akwai a ilahumma Allah da yawa ko a ilahumma Allah, ilahumma Allah, sai aka ce ba ba ka ta kul, an gane ko? Kenan kaga a ilahumma Allah na farko sai ka ce balhum qaumun ya'dilun, alahumma Allah na biyu bal aktsaruhum la ya'lamun, ba ba ka gane ko? Sai na uku a ilahumma Allah sai ka ce ne a ilahumma Allah ba ba ka ta kul, an gane ko? Kenan na uku sai zamanto qalilan ma tazakkarun, an gane ko? Qalilan ma tazakkarun. A ilahumma Allah na huɗu kuma sai ka ce ne ta ta'ala Allahu amma yushrikun. Sai a ilahumma Allah na ƙarshe shi kuma sai ka ce ne qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To da irin wayannan abubuwa galibi malamai suke ba da rumuz, ko da yan satu idan sun zo sai ya zamanto ba za su bace ba a wajen karatu, wanda shi ma wannan ilimi ne wanda yake mai zaman kanshi. Kenan dai da haka irin wayannan abubuwan duk ya kamata mu hankalta musu, mu kula da su, dan za su taimaka mana wajen al'amura wanda suke na harda. Da haka dai a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Allah ya ce musu qul inni nuhitu, ka ce da su ni din nuhitu an abdal lazina, an hana ni in bauta ma allazina tad'una min dunillah, Waɗanda kuke bauta ma koma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya ce da ni qul la attabi ahwa'akum, ma'ana ka ce ni ba zan bi soyayyen zukatan ku ba. Qad dalaltu, in annabi son zuciya ai na bata. Kaga wannan sai bayyana mana bautan gumaka bata ne. An gane ko? Qad dalaltu idan wa ma ana min al muhtadin. Kenan in dai haka kuma sai in kasance ba zan kasance daga cikin shiryayyu ba. To sai Allah ta'ala ya ce mai aya ta gaba.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به.
Na'am.
ما عندي ما تستعجلون به. إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Na'am.
قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم.
Na'am.
والله أعلم بالظالمين.
To ana nuna mana lokaci ya kusa, da haka sai dai mu fassara ɗaya ɗaya kun kalmomin wa'annan ayoyi guda biyu, kuma suna da alaƙa da juna da wannan ayar da muka kammala bayani akan ta. Kenan insha Allah tabaraka ta'ala sai zama fashin baki na ayoyin sai in Allah ya samu na cikin masai gobe in Allah ya kai mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul, ka ce da su, inni ala bayyinatin min rabbi, lalle ne ina bisa kan hujjoji da bayani daga ubangiji na. Wa kazzabtum bi, alhali hakika ko kuma kun karyata da wannan abu. Ma'ana Allah ta'ala ya turo ni da alqur'ani, ko kuma kun karyata ayoyin ubangiji na tunda kun yi shirka kuna bauta ma wani Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kun maza akan cewa in na isa in gaggauta kawo muku azaba. An gane ku irin maganganun da suke ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za mu ga bayani akan su gobe. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Ma'ana abubuwa dai maganganu wanda suke na fitsara, na rashin kuma da rashin ladabi. Allah ya ce wa yastajilunaka bil azabi. An gane ko? Walaula ajalun musamma laja'ahum al azab wa la ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yastajilunaka bil azab wa inna jahannama lamuhitatun bil kafirin. Duk ba zai yi mufassara ba. Wa yastajilunaka bil azabi wa lan yukhlifa Allahu wa'ada wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Duk ayoyi ne daga kafirai da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya isa a yi musu ruwan dutse, in ya isa a gaggauto da azaba mana, kar a bari su gobe ranar tashin alkiyama. To shine sai manzon Allah ya ce ma indi ma tastajiluna bi, ba a waje na yake ba, abinda kuke nema in gaggauto muku da shi na azaba ba a hannuna yake ba. Inil hukmu illa lillahi yaqussul haq, ma'ana hukunci bai kasance a wajen kowa ba, ba kowa ke da ikon haka ba face sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wani ba ya da iko sai Allah. Illa lillahi, sai daga Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai. Ya qussul haqqa, Allah shine yake kissanta mana labari da gaskiya. Allah ta'ala a farkon suratul Yusuf yace nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qabli lamin al-ghafilin. Kenan da haka wa huwa khairul fasilin. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala shine fiyayyen mai fayyace bayani filla filla, shine fiyayyen mai hukunci. Anan insha Allah tabaraka wa ta'ala in Allah ya kai mu gobe, qira'o'i ke da kai guda biyu. Akwai qira'a ya qussul haqqa wanda kuka ji Allah ya karanta da ita, akwai kuma qira'a yaqdil haqqa. An gane ko? Inil hukmu illa lillahi yaqdil haqqa wa huwa khairul fasilin. An gane ko? Ita ma qira'a ce tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan insha Allah za mu yi bayani na aujuhul qira'at inda kuma wanda suke da qira'a. Sai Allah ta'ala ya ce kenan dan haka qul qul, ka ce da su, law anna indi ma tastajiluna bihi, da a ce abin da kuke nema in gaggauto muku da shi na azaba da a ce a hannuna yake. Manzo Allah ya ce ai da an yi ta an gama, laqudiyal amru baini wa bainakum, ai da tuntuni an zartar da al'amari tsakanina da ku, da sai in gaggauto muku da azaban kawai sai in huta, shikenan sai a kammala. Kaga anan duk hakurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kai shi makura ko? Yace law anna indi ma tastajiluna bihi laqudiya al-amru baini wa bainakum. Sai dai manzon Allah ya samu dama kuma daga baya, shi ma maganganu ne na malaman tafsiri da ake kulla alaƙa tsakanin shi da hadisin da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malakul jibal, a lokacin da ya bar ya kira Qurayshawa ba su karba ba, ya koma Taif ya kira Yesu, har suka gama shi da legan gari suka jefe shi, aka masa jina-jina, wanda ƙarshe malakul jibali ya ce manzon Allah an baka dama, gashi kawai ka ba da umarni a naso musu wani katon dutse ya halaka su. Sai manzon Allah ya ce a ba haka nake so ba, a bar su, ina buƙata cikin jikokin jikokinsu a samu wanda za su bada gaskiya da Allah.
Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Da haka dai bayani akan wannan ayoyi sai goban Allah ta'ala ya so. Wallahu a'lam bizalimin. Allah ta'ala shine masani dangane da waɗanda suke azzalimai, kuma shi ya san yaushe ya dace ya saukar musu da azaba, ba wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne zai wannan abu. Da haka wayannan ayoyi insha Allah Tabaraka wa ta'ala mun bayyana ɗaya kun kalmomi da suke da alaka da ayoyin, amma bayani akan ayoyin sai Allah ta'ala ya sa muna cikin masu da lafiya gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Anan za mu dakata saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, dace ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Mu da ku Allah ya tara mu a cikin lada. Abinda yake na kuskure da gare mu ne daga shaidan, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya shirya mu, ya shirya bayan mu. Ramadana da yana ta mana bankwana. Karatun nan yanzu saura zama biyu na uku za a rufe ko Asabar, Ladi, Litinin za a rufe insha Allah. Kuma Talata ake sa ran kuma in Allah yarda shi ma za a yi sauka ta tahajjudi. Ramadana da ya fara bankwana, da haka wallahi duk wanda ya san bai ci ribar Ramadana ba, to wallahi ya dage cikin 'yan kwanakin da suka yi saura. Allah mai gafara ne kuma Allah mai karɓar bawa ne. In mutum ya gyara yanzu kafin Ramadana wa'innan dararen guda biyar, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala sun isa, sai Allah ya maka gafara, sai Allah ya ma bawa rahama, sai Allah ya yanta bawa daga wurin shiga wuta. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya mana muwafaka, Allah ya shirya mai shirya bayan mai tabbatar da mu da su akan shirya. Allah ya shirya shugabanninmu da masu ba su shawara, ya kimsa mana sa adalci mu da su a cikin zukatanmu. Marasa lafiya mai gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Mu da muke lafiya Allah ya kara mana matattun mu, Allah ya da musu rahama. Mu da muke sallallahu ba mu cika da imani ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kara kare mu daga kowace irin talallabiyar rayuwa idan mara sura duniya da alkiyama. Cikin mu kowa yana da bukatu daban-daban, Allah ya fi mu sanin zuciyar kowa, Allah ya biya mu kowa bukatun sa na alkhairi. Cikin mu kowa yana da damuwa daban-daban, Allah ya fi mu sanin damuwar kowa, Allah ya yi mu kowa damuwarsa. Fitinar yaƙin nan da ake, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Bayan Allah da suka tafi umara, Allah ya sa su yi ibada lafiya kuma su dawo lafiya. Allah ta'ala ya karɓa musu, kuma Allah ya ba mu ladan niyya. Allah ya ba da isar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sa kuma wani sabon arziki a cikin garinmu da jihar mu da ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Matasa, Allah ya sa mu ilimi albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci ilimin matasan mu da dukkan al'umman baki ɗaya. Allah ya ba da ayyukan yi. Mai neman arme Allah ya yassare masa ya aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da arme mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yassare mai iyaye abin da za su aurar da 'ya'yansu. So ko matasa, Allah ya yassare musu abin da za su kai sadaki da akwatin aure. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Mai mace ɗaya Allah ya sa ya yi biyu, mai biyu ya yi uku, mai uku ya yi huɗu, mai huɗu kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya riƙe da adalci. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wanda bai samu aihuwa ba Allah ya bashi aihuwa, wanda kuma ya zamanto yana da 'ya'yan yake neman ƙari Allah ya ƙara masa, wanda kuma yake da 'ya'yan masu yawa Allah ya shirya mana su baki ɗaya. Allah ta'ala ya taimake mu yadda muke haɗuwa muke karatun nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wuta ba ta rarrabuwa ta tare da mu. Allah ya sa dukkan mu yan aljanna ne. Allah ya sa kar mu mutu da haƙƙin kowa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan Ramadana yana gama Allah ya yarda da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da yarda Allah a ƙarshen wannan watan na Ramadan. Allah ya sa mu cikin wanda za a yi wa rahama da gafara. Allah ya sa mu cikin wanda za a yanta daga barin shiga wuta. Allah ya sa duk cikin mu kare mu na aljanna alasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum. Raba kai biyu.